Ƙara lafiya. La ilaha illallah Muhammadan Maulana.
La ilaha Muhammad.
Allah. To kai kai. La ilaha illallah Muhammadan Maulana.
الحي لا إله إلا الله محمد مولانا.
La ilaha illallah Muhammadan Maulana.
الله لا إله إلا
An ce hanya.
Ƙara lafiya. La ilaha illallah Muhammadan Maulana.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Ƙara lafiya ga maimaita Madina. Allah ya ji kan yaya bai ka wasu adaka Allah maka da bakin da babu irin shi annabi Muhammad. Wanda sai ta Allah ta yi. Ga ƙara lafiya da nisan kwana, kowa ya ja da kai ya ja da ikon Allah. Ƙara lafiya, ƙara lafiya, a fito da lafiya. Allah ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
حذر الموت وما ويل للكافرين. يزال أفرادهم على لهم شيء وإذا ظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Bashi a kawai, bashi a ƙasan da ba wuce.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya tara mu a wannan gari mai albarka saboda wannan wata mai alfarma, wata mai daraja wanda i gabata, watan Rabi Awwal. A irin wannan wata ne muminai akan taru a zauna don nuna murna da farin ciki da godiyar da kyautar da Allahu ibamu shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da mala'iku mai suna Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Da fatan Allah ya saka da alheri. To kan ce komai, na ji daɗi ƙwarai da gaske da shi wannan jagora da na ji shi malam ya tashi ya faɗi irin gwagwarmayar da ike yi akan hidima duk in ta tashi ta wannan gari akan gan shi a gaba. Wato shi wannan sarki dagaci kenan, Allah ya saka mata da alheri, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya sa ya dace. Duk wanda za a taro irin wannan ya zo ya zauna a wajen, to ba kokonto masoyin Annabi Muhammadu ne. Kuma dama haka ake buƙata. Allah ya saka mata da alheri. To kamar inda aka sani, annabi annabin duniya ne. Tunda duniya take bata taba ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba alayhi salatu wassalam. Na sha faɗa, an yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban, wanda sun isar da saƙon sarki Allahu akan kalmar la ilaha illallah. Tunda duniya take wani annabi bai taɓa zuwa da saɓanin wannan kalma ba, da ita ake zuwa. Duk da gashi lokacin ya riga ya ɗan ja. In mun duba za mu ga annabi na farko, Annabi Adam, shi kaɗai Allah ya fara ƙirƙirowa, ya tara mala'iku a saman saman bakwai inda ba sama, nan ake cewa saman saman bakwai. Ƙur'ani ya ce saba a samawatin ɗibaƙa, sammai guda bakwai ne. In ka tsallake sama ta bakwai, to za ka je inda ba sama ba ne, ba ƙasa ba ne, ba duniya ba ne ko ba lahira ba ne. A'a, za ka tadda irin su lahutu, lasutu, Jabarutu, ƙaharutu, malakutu da makamantansu, ka daina ganin sama. Mu ne a ƙa'ida nan in kai nan sai a ce ka tafi sama, ko aljanna ba a sama take ba ai. Aljanna da ka je an ce ana tana nan, to ba sama take ba, saboda akwai hijabai, akwai fadojin Allah da suka hana sama sama a wannan wajen. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya tara mala'iku a wannan waje, sai ya ce da su me a Ƙur'ani Allah yake gaya Annabi Muhammad, ya ce da su, ya ku mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sa wani mutum ƙwaya ɗaya ya zama halifa a duniya, shi kaɗai zan ƙirƙiro, amma zan cika duniya da shi, da farare da baƙaƙe da jajaye da masu kirki da marasa kirki da 'yan wuta da 'yan aljanna. Allah subhanahu wata'ala in yanke ya tara ƙasa him, ice da mala'iku, wannan ƙasar da ita zan ƙirƙiro Adam. Ya sa hannunsa ya kwaɓa ta, shi Allah, ba hannun irin wannan hannun ba. An ce hannun Allah shine kun fayakunu, kana fa kana, kana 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 kana. Abinda babu Allah ya ce zamo, i zamo. Abinda yake kai Allah ya ce ƙare ya ƙare, dawo kuma i dawo, shine kun fayakunun Allah. Shi yasa a sifa an ce hannun Allah ba hannu da irin wannan ba. Allah subhanahu wata'ala ta zama taɓo ƙasar kala 11 ce ƙasar da Allah ya ƙirƙiro Adam. Akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai ƙasa mai kanwa-kanwa da mai gishiri-gishiri da mai ƙarni-ƙarni da mai bashi-bashi da mai ɗoyi-ɗoyi da mai ɗaci-ɗaci da mai sikari-sikari da mai zartsi-zartsi. Duk nan akwai a jikinmu, da ita Allah ya ƙirƙiri babanmu Adam Abul Bashar. Allah ce shi kaɗai ne zan cika duniya da shi, mala'iku kalle shi, in yi canja ga barin taɓo na sarrafa shi, to fasjudu lahu, duk ku faɗi ku gaida shi, ku yi masa sujada. Wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala mala'iku sun yi haka, sai suka ga dogon abu ya fita, ashe wuya ne. Can sai wuyan yi kumbura, ashe kan Adam ne. Sai Allah ya ma ado, ya sa ma ido da baki da kunne da hanci, izuba ma makogaro guda huɗu, biyu a sama biyu a ƙasa. Can sai kafaɗa ta fito da abun da ta ƙunsa, ƙirji abun da ya ƙunsa, baya, mazaunai, cinya, sangalilin kafa, kan game me a gaban mala'iku ga abu a bushe a daskare. Sai Allah ya ɗauko rai wanda ake ce ma ruhi, sai ce mala'iku na ba ku aran rai, nan gaba kuma zan kashe ku, ku mala'iku. Ba wani mala'ika da suka yi alaƙa da Allah, Allah ce zai ƙyale shi ba shi. Ice wannan Adam ɗin zan fidda zuri'arsa. Sai Allah ya danƙo ƙasa, sai ya ce kun ga wannan ƙasar adadin ‘ya'ya maza ne wanda za a fidda su a zuri'ar Adam. Sai Allah ya manna shi a ƙugun Adam na dama. Allah ya danƙo ƙasa ce wannan adadin mata ne wanda zan fitar da su a nan gaba tsatsan Adam, adadin su tun daga farkon Hawwa'a har zuwa ƙarshen ya da za a haifa. Allah ce ga sunan, imanna su a jiki. Sannan Allah ya ce gare zan ba shi aro a ‘ya'yansa, wani zan ba ya sakan, wani ma ba zai sakan ba, a mace zan sa a haife shi, wani kuma ya sakan wani minti, wani awa, wani safiya, wani awa zai kai kwana ɗaya, wani sati ɗaya, wani wata ɗaya, wani shekara ɗaya, wani shekara 10, wani zan ba shekara 50, wani 100, wani ma 500, wani shekara 1000, akwai ɗan shekara 4000. Ko mutum ne Iwaja jikan Annabi Adam na 18, shekararsa 4000 a duniya, amma bai taɓa cewa la ilaha illallah ba. Shi yasa mu al'umma Annabi Muhammad da Allah ya bai zaɓi ce to annaba wasu an bai shekara 500, duk annabin Allah ba ɗan shekara 100. Akwai annabi ma da a zamaninsa shekara 100 shine farkon balagan mutanensa. Sai manzo Allah ya ce ya arhamar rahim, mu aban mu a shekara 100. Shi yasa an kai shekara 1 al'umma a mutuwa za ka yi, in dai kai ɗan wannan al'umma ne. Shekara 100 ko ka ƙi ko ka so sunanka mai matacce. Dan a shekara 100n nan za a canja ka. Ƙur'ani ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalqi afala ta'qilun. Wannan ma muka raya shi, Allah ce zan tauye halittarsa, gashinsa ina baki mai da shi fari tas, fuskarsa dalleliya in yamutsa ta, ƙashinsa in lankwasa shi, sannan kan tarar da shi haka ya zama kamar lauje. Sannan sai in hana shi tafiya da kafa biyu, sai yana makyarkyata, sai da kafa uku, sai da sanda. Da sandan ma wani ba zai ba sai an riƙe hannayensa. Haka Allah ya ce sun maraddadanahu asfala safilin, mu mai da shi mafi raunin rauni. Duk abin da kake tan ma zai tauna ba zai iya tauna shi ba. Haƙoran Allah ce mun girgida su sun zama laushi ginjin da shin muna zub da haƙoran ɗaya bayan ɗaya, sai a gari haƙoran ma babu su. Kaga magana ta ƙare. Shi yasa an kai shekara 100 a duniya, shekara 100 ta jikokinka ne da jikokin jikokinka, magana ka kai ta ƙare ta 'ya'yanka. Allah ka samu dace. Allah subhanahu wata'ala ya ce da wannan rai, Je ka shiga jikin Adam, yana daskare. Wannan rai i da wurwura wur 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 wur, ba ƙofa jikin Annabi Adam. Sai ya dawo sirrin la ilaha illallah. Allah ce da ran, je ka ka shiga jikin wancan taɓan. Ya kuma zuwa wur wur wur, ba ƙofa, i dawo sirrin la ilaha illallah. Allah ce je ka ka shiga tilas, ma cire ka tilas. Da rai ya shiga salin alin sai ka mutu salin alin. Amma tun da tilas i shiga, sai Allah ce kullu nafsin za'iqatul mauti, Annabi Muhammadu. Sai ce almautu wahidun wasababu kasirun, kullu nafsin za'iqatul mauti. Mutuwa ɗaya ce, hanyoyinta suna da yawa, amma duk mai rai ya gaya kansa zai ɗanɗana mutuwa. In bai san ta ba, i tanadi. Tanadi. In kai tanadi shikenan ka huta. Ba zuwa ake a tona kabari a sa mutum ba, a binne shi. Annabi ya ce wallahi kabari ya fi duk wata daula ta duniya in a ɓata in ka bi Allahu. Da lokacin sallah ya zubu da komai tafi kai sallah guda biyar. In azumi ya zo kai ta ɗauki, kakka rinka baƙin ciki za ka yi azumi 30 ko ba ɗaya. Kai ta murna gashi na ya to. Alhamdulillahi. Kana karanta Alƙur'ani, kana son Annabi Muhammadu. To aka yi ɗan me zai kai ka wuta? Ina ruwanka da ita? Ba sai dai ka ji, wallahi dai ka ji labarinta. To ina ruwanka da wuta? Kuma ka yi wancan aikin, ai ba ruwanka da wuta. Allah ka sa mu dace. Wannan rai an ba shi umarni ya tsaya tsakiyar kan Annabi Adam. Ya dawurwa sai aka ga yar, yar, yar. Allah ya sa Annabi Adam abu takwas a kansa. To in muka ɗauki halittar Adam awa 6 ne, ka ko ai ba zai yi ba. Mu yanke shi, ba shi za mu magana a kansa ba. Wannan rai i dira kan Annabi Adam, i gama shi, yana taɓo ya canja, ya zama nama, tsoka, ƙashi, gurungun, tsitan takwashi, majina, jini, farce, fata, gashi, sunkub. Allah ce, inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu, kana fakana. Annabi Adam i juya jikinsa. Santalele, ƙira Allahu, ƙira kun fayakunu. Mala'iku gaba ɗaya fasajadu illa Iblisa aba. Allah ya ce wastakbara wa kana minal kafirina. Mala'ikun nan ba ɗaruruwa ba ne, ba dubbai ba ne, ba miliyoyi ba ne, ba biliyoyi ba ne, trillions. Yawansu ba adadi. Duk sun faɗi gaban Adam, shaiɗan shi kaɗai ne ya tsaya haka. Sai da suke shekara 30,000 a gaban Adam, Allah bai ce su ɗago ba ko ba su ɗago ba don biyayya ga sarki Allah. Amma shaiɗan yana tsaya wannan shekarun bai biyayya ba. Sannan Allah ya ce, Azazilu, don me ba za ka yi sujada ga abin da na ƙirƙire shi da kun fayakunu ba? Ice, ya Rabbi, a gabana fa ka ƙuƙƙulla shi da wasu ƙasashe ma, wasu ma ƙasashen ba su da kyau. Ka san shaiɗan bai da kunya. Ka ƙuƙƙulla ka halicce shi, ni ko da wuta gudan garaushi ka ƙirƙiro ka halicce ni. Allah ce, to ni a gona taɓon ya fi wutas. Zan ƙera shi, kai zan kore ka. Ice Allah kore ni. Allah ce to ka tafi Alla'in. Aka ba shi la'inu, aka ba shi munqadiyu, aka ce ma shaitan, aka ce arrajimu, aka ce abalasa min rahmatullah. Qur'ani sun kawo, hadisi sun kawo, littattafai kamar Attaura, Injila sun kawo. Duk sunayen shaiɗan guda tara, duk wanda ka faɗa kamar ka tsine ma albarka ne. Annabi Adam gashi, sai Allah ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maluku, Dirwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakirun, ku 10. Ku je aljanna ku ɗauko buraka guda biyu, ku ɗauko kuma kujera guda biyu. Suka ɗauko suka kawo, Allah ce to wannan kujera a ɗora Annabi Adam akai, aka ɗora shi. Sai Allah ce zan ƙirƙiro matarsa a jikinsa ko ba da taɓon ba. Ku kalli yadda zan yi don gwaninta ta. Mala'iku suka yi haka, suka zura Adam ido. Ba bacci, Allah ya ƙirƙiro bacci, ya ƙirƙiro gyangyaɗi take a nan. I jefa Annabi Adam da gyangyaɗi na sakan 3. Yana gyangyaɗawa Allah ya ɗalla haƙarƙarin Annabi Adam na hagu, ƙashi guda ɗaya fau i fita. Allah ce kun Hawwa'a, kai ƙashin zamo mace. Ƙashin ya wur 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 sai santaleliyar mace ta miƙe. Tsawonsu ɗaya da Adam, girma ɗaya, faɗi ɗaya, kama ɗaya, kyau ɗaya, sai dai shi sura ɗa namiji, ita sura ƴa mace. Mala'iku suka yi mamaki, suka ce to wannan sarki da gwaninta yake. Kaga ashe ma shi Allah da ya kwakwaɓa wannan ƙasar, ko da ita ko ba ita, Allah subhanahu wataala yana iya ƙirƙira abu. Annabi Adam alayhi salatu wassalam, sai Allah ya ƙirƙiro abin da ake kira so, ya ƙirƙiro sha'awa, sai ya cakuɗa su, sai ya jefa a zuciyar wa? Zuciyar Annabi Adam. Yana sa a zuciyar Annabi Adam, Alayhi salatu wassalam. Annabi Adam shi kuma da ya kallaci Hawwa'a sai ya ji yana ƙaunar Hawwa'a kuma yana son Hawwa'a, sai haka zai dafa kafaɗa Hawwa'a, sai Jibril ce Adam mah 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 mah. Ya ce bari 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 bari. Ya ce haba Jibrilu, ya za ka yi mun tsawa? Allah ya ƙirƙire ta dan ni ce ka bari Allah ya halakta maka zuri'arka tana ƙugunka, tun da ka haka sai sun yi kan halatta musu. Sai wannan Allah ya tsare shi. Allah sai dai Allah ka tsare mu kawai. Ka ji fa, saboda Allah duk abin da zaka yi ya fi so ya baka umarni sannan kai kakkai gaban kanka. Kaga haka ya fa annabi Adam, amma Jibril ce wallahi sai sun yi, zuri'arka suna nan ɗinka sai sun yi, kuma kan a halakta mu sai sun kai hannu sun dafa. Kaga ko ai illa man rahimahullah. Allah kai mana rahama, Allah ka yafe mana. To ai sai dai afuwa dan matasa, sai dai afuwa. Allah ya tsare. Haka ne, haka ne, sai afuwa, Allah ya tsare mu. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah ya ce a ɗora su akan burakan nan guda biyu su ga sirrin Allah, girman Allah, ajiya Allah, buwaya Allah, addinin Allah shine sirrin Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Ka san shi manzon Allah ana tafiya da shi a tauhidi da shari'a. A shari'a zan ce annabi ɗan gida ne, a ce ai ɗan Maka ne. Ɗan Maka wani gida? A ce gidan Hashim. Ya sunan mahaifinsa? A ce Abdullahi. Wa ya fi Abdullahi? A ce Abdulmutallif. Wace ce ta haifi Abdullahi? A ce Binta. Kaga an san kaka kaka, uwa uwa. Wace ce mahaifiya annaba? Ce ai sai da Amina. Ita Amina wace ce ta haife ta a Maka? Sai a ce Barratu. Waye haife ta? Wahabi. A wace unguwa aka haifi annaba Maka? A Rudam. Sunan unguwar manzon Allah kenan. Ana aka haife shi a Rudam, a Maka ne amma wata unguwa ce daban, sunanta Rudam. Ran yaushe aka haifi annaba? Ce a ranar Litinin ne. Yaushe aka aiko shi? Ran Litinin ne. Hijira fa Litinin ne, wafati fa Litinin ne. To ka'ida tun ba Litinin Annabi Muhammad yake. In ka koma shari'a kenan, shari'a daban, tauhidi daban. A shari'a ka san uwa, uba, kaka, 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 kaka. Amma an koma tauhidi, annabi ya girmi duk halittar sama, ya girmi ta duniya gaba ɗaya. Eh, Qur'ani ma haka ya gaya mana. Ka san da yazo yana wa'azi amma kai na cewa ku ba Allah, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Sai Aba Jahal ibn Hisham da Utubatu dan Rabi'atu da Umayyatu dan Halfin da Walid ibn Mugira da Asi dan Wa'il da Shajjaru da Abdullahi bin Qami'a da Musailamatul Kazzab da Uqbatu ibn Abi Mu'aydin. A gidan su manzon Allah akwai wa? Akwai Abu Lahabin, wanda shi kaɗai Qur'ani ya faɗa a zamanin Annabi. Duk wani kafiri Qur'ani bai faɗi sunansa ba. Shi kaɗai aka ambace a cikin tabbat yada Abi Lahabi wa tabba ma agana anu maluhu sai salanaran, saboda ya zai kewa Annabi. Annabi ya zo yana wa'azi, wa'annan suka ce kai wai yaron nan ba dan gidan Abdullahi bane? Ice ni ne. To kai yaushe aka aiko ka za ka ce wai mai ibada tun kan aife ka mai ke ibada? Sai Allah ce a'a Jibril, je ka da wahayi. Tun ba duniya, tun ba goshin da za a dunkusa a gabana, Annabi Muhammad yake bauta mu. Ka je ka gaya musu, ya gaya musu, ya ce da su qul in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidina. Haka Qur'ani ya ce. Ka gaya musu tun ba goshin da za a sa a gabana shi yake min ibada. Ka ce a gaya, ya gaya musu qul in kana lirrahmanu waladun, da Allah ina da wani ɗa, ka ce Annabi Muhammad da shi zai fara sanin ɗan. Fa ana awwalul abidin, ni na fara faɗuwa gaban Allah na bauta mutum ba halitta halitta. Sai Qur'ani ya faɗi wannan. To Qur'ani tun da ya faɗi wannan, akwai sa'an manzo Allah? Kaga babu kenan. Shi kuma Qur'ani da kake ganin sa shine kat duk abin da yake sama da abin da yake duniya sunansa bawan Allah. Qur'ani ba bawan Allah bane. Eh, a bakina zaka ji wannan magana. Eh, mun yi sacin, an yi bincike, Qur'ani shi kada ne ba bawan Allah ba. Duk abin da ka gani a duniya ko a lahira ko ka ji sunansa baka gan shi ba, sunansa Abdullahi. Qur'ani ba bawan Allah bane. In ka ɗauki littafin nan da ake ce Nurul Anwar fi Haqiqati Muhammad Rasulullahi, babun waye Qur'ani, me ceton Qur'ani, me darajar Qur'ani, me hasken Qur'ani, me matsayin Qur'ani. Da ka buɗe babun zaka ce to lalle ina da ɗan bai makaranta ba ne asara a duniya ne asara a lahira. Dole sai ya je makarantar Qur'ani ko izu ɗaya ne samu yayi. Annabi fito ce kai da sabansa, ya ayyul ashabi, wa yake so ga Allah? A'a, sabbai ba su taba je annabi wannan kai, wa yake so ga Allahu?
Suka ce ana ana ya Rasulallah. Ya ce kallaci Alƙur'ani, Allahu kenan. Ƙur'anin nan da ka gani, shi yasa yanzu a gaban ka aka Ƙur'ani haka da wulakanci, duk musulmin da bai kashe wanne wannan abu sai sun shari'a da Allah ran alkiyama. Alƙur'anin nan da kake gani, a yanzu ne aka zare abun, abubuwa duk sun zama wani iri mala. Mai karatun Ƙur'ani baya ma da kima yanzu, duk an zara abu. Dama kimarsa tana ran alkiyama, tana gun Allah. Annabi ya taɓa fitowa a wannan littafin ike cewa kai wa yake so hira da Allah? Sahabbai suka ce ga mi ce karanta Qur'ani, hira kake da Allah, kana faɗa yana faɗa, jin nasa ne ba za ka yi ba. Qur'ani shi sa manzo Allah ce kar ka sake baka karatun Qur'ani dan ka bai ba, to ka samu asara a duniya, ka samu asara a lahira. Dan Annabi Muhammadu sai ya ce alkiyama baka ce wulik, tafi bakin gawai duhu, na kusa baya gan na kusa, bari nesa gani nesa. Amma an ka sa dan sai dan kai izu 1, bare izu 5, bare izu 10, bare 20, bare nisfi kala, bale daga alifin zuwa sinin sauka Qur'ani kenan, daga alif lamin zuwa minal jinnatu wan nas, a ce ya san wannan, kuma magana ta kare. Ai dangin kuma ba yan wuta gaba ɗaya, kowa dan wuta ne. Ai duk dangin ku ba dan wuta, kowa dan aljanna ne. Dangin ku ba dan wuta, yan aljanna ne gaba ɗaya. To ko sa aka ce adadin ayoyin Qur'ani, adadin ayoyinsa kawai ku tattara ku tafi aljanna so ɗaya, yaya dangin ku za a samu dan wuta? Aya 6666 a ruwayar Hafsu, yaya? Ai ka kuka ce dangina mutum 6,000 su fito, yaya? Ai kai kanka ka kure su. To haka Annabi Muhammad ya faɗa. Idan wannan alƙiyama ta yi gwagwarmayar da ake yi, sai wani haske ito ɗau cika alƙiyama. Ƙirjin al'arshin Allah ta kai hasken rana 70,000. Wannan hasken sai zo disashe ta, an daina ganin ƙyallin hasken rana mai 70,000, sai ƙyallin wannan abun ake gani. Sai a taron aka ce kai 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 kai, Jibrilu ne ya bayyana, Mika'ilu ne, Israfilu ne, Azra'ilu ne, kai ba su ba ne, Annabi Ibrahim ne, Musa ne, Isa ne, Nuhu ne, Annabi Muhammadu ne, alaihi salatu wassalam. Sai Allah ce Jibrilu sanar. Jibril sai ta yi ce ya ku taron Arasat, ba annabawa ba ne, ba mala'iku ba ne, mai wannan hasken ku kalli nan, Alƙur'ani ne. Sai Ƙur'ani ijuya fau, sai i koma balarabe sabotar. La ilaha illallah. Wallahi in baka yi karatun Ƙur'ani ba, ɗanka baka sa shi yayi ba, ba cizon ɗan yatsa ba a ranar, kafa ma sai ka ciza. Ƙur'ani in yi to ba inda yake tsaya sai gun tinkin tsuran zatin Allahu, Allahn ƙarara. Izo ya ce rabbi, baya cewa ya rabbi, rabbi ka ce a wannan ranar zaka ban ceto. Allah ce gaskiya ne, a cikin ka nace inna Allah la yukhliful mi'ad, ba na saba alƙawari. Qur'ani ka san naka? Ice na sani. Allah ce tafi ka tsinto. La ilaha illallah. To a nan fa za a yi ta. In kana izu ɗaya, Qur'ani ɗauko ka, kana da izu 1, mai izu 2 ɗauko, mai izu 5 ya ɗauko, mai 10 ya ɗauko, ya tattaro ya kawo alarammomi him gaban Allah ya ajiye. Allah to ai shi Alaramma wanda ya rubuta Qur'ani, ka san sunansa? Alqurra'una hum ahlul baitullah. Marubucin Qur'ani dan gidansu Allah ne. Allah yana da gida? To dan a nuna ma girman abin da Allah ya bashi a kansa, sai aka ce dan gidansu Allah ne. Da muna yara, tunda zan shekara 40 ko ba zan 40 ba da Allah. Allah muna yara, in hafizin Qur'ani to marubuci wallahi ba haɗa ido da shi saboda girman da Allahu ya bashi. Dan Annabi ya ce in baka san waliyin Allah ba, je ka nuna mahaddacin Qur'ani wannan ya rubuta shi waliyin Allah ne. Tun a nan duniya waliyin Allah ne wannan. Za ga idan mun to za ka kwaɓa takalma, ka sunkuyar da kanka ƙasa, kan ya zo ka faɗi ƙasa sai ya shige sannan za ka shige. Yanzu kuwa ba karatun Qur'ani da ka hango shi ba karma kalla a da lafiya, haka za ga ane musu, wallahi haka ake musu. Ka gani, sai dai kawai dama su in ka yi karatu to kakka nemi duniya, nemi gun Allah. Annabi sai ya ce a nan wajen in Qur'ani ya tattaro zo jibge, sai Allah ce wannan yaron da ya izu 1 wa ya sa shi yayi? A ce sunan yaron Ali, sunan babansa Awwal misali. Sai a ce kai Alwa ya sa kai? Ce babana. Sai Allah ya ce ina babansa? Babansa ina rana ina gwagwarmaya da bala'i da musiba. Sai a ce kai ina baban Ali, ina Awwalu? In aka ce gashi nan Allah yana kiranka, Jibrilu ya fito, sai Awwalu kif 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 haƙarƙarinsa nan kaga ina doko jikinsa kamar ya idansa ya talo talo, zuwa ajiye shi gaban Allah ya ce wannan ɗanka ne, me yasa ka sa izu 1?
Tsarki ya tabbata ga Allah, dan ya san ka, ya bauta maka, ya hana idansa bacci cikin dare, ya ta karanta ka da siffofinka da sunayenka da ikonka da mulkinka da isarka. Sai Allah ya ce to shi awwalin waye babansa? Shi ma babansa ina rana. A je a fito da babansa, sai ya zo a ce kai ma ina babanka? Shi ma babansa ina rana. Wannan yaron sai ya ciro akabirin an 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 akabirin. Wallahi sai ya ciro kakanni guda 40. Sannan Allah ce ina uwar yaron? Tana rana, ita ma ta zo da kakanni 40, ga 40 ga 40 nawa? Allah ce wannan yaro dai izu ɗaya in ba ceton mutum 80 ba tona tona ba hisabi, in ma da matsala Allah ce mu za mu biya a taskar la ilaha illallah. Da Allah an baka karatun Qur'ani ba da matsala ko babu? Shi sa ba bayanin Qur'anin zan ba, kawai na sako shi ne. Ko ba haka ba? Saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya yi ta shambari zagi damtse. In ba kai ba sa ɗanka ka tsaya masa kuma lalle wannan karatu ko izu ɗaya to tafi kai bacci, to ka huta ai, kana cikin wancan ceton. An fara kira ka a wajen an gafarta ma, ai kaga an ji daɗi. To kuma ba nan ta tsaya ba, sai Allah ya ce a shigar da su inuwa alshin Allah, zillin arshil azim, a tara su a nan. Kuna shiga sai ga annabawa dakaru da mursalai a nan za ku tar da su a zazzaune a fadar Allahu. Sannan ku ga manya-manyan mala'iku sun rafu rafu masu ɗauko ƙur'ani kaf a fadar la ilaha illallah. Su ka sama ta ɗaya, daga nan Jibril ke ɗauka ya ka duniya. Shi Jibril bai da ikon je can ya ɗauko, a Baitul Izzi a nan ke ɗauko ƙur'ani. A zo nan a taru, Allah sai ya ce a rufe ƙofa, a rufe hijabi, ya rufe kansa da kansa. Sai Allah ya ce ina Annabi Dawud da ɗan Aisha? A ce gashi. Allah ce ka tashi ka karanta tabarakal lazi bi yadihi mulk. I tashi irero a shiɗe saboda daɗi. Sai ya gama, Allah ya ce ina Annabi Muhammadu? Ya karanta ɓaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. I tashi irero duk gwagwarmayan nan da Musa da Fir'auna da ainihin Hamana da Musan Samiri da Habir da waye su ɗan Bul'amus duk gaba ɗaya. I tashi irero gaba ɗaya, ana je ana rangaji ana jin daɗi. Sannan Allah ya ce Jibrilu ka sanan ni Allah zan fito wannan na ɓuya na ƙi bari a ganni. Dama na ce sai wannan ranar ku masu karatu da annaba da mala'iku ku za ku fara gani na. A nan fa Allah yake zuhuri, ganin Allah ya fi kuma aljannar daɗi. Zai karanta Ar-Rahman allama al-Qur'an. Ita Allah yake karanta. Duk wanda ya karyata ko ji a ransa Qur'ani ya maɗan ciwo, to a ranar zai shiga bala'i da musifa. Allah zai karanta one by one, warattilil Qur'ana tartila. Ka ji abun a bakin masu shi daki daki. Dama Qur'ani na Allah ne, a gare shi fito gare shi yake koma. To shi sa wajibi yan uwa wallahi mutum ya tsaya riƙe Alqur'ani, ya man riko mai kyau. Kuma ɗanka ka tura ma makarantar Qur'ani, kai yanda kai malamin kana ɗan ganin sa ana taimaka masa, ba kawai karantar ma da ɗan ba haka ake so ba. Shi sa to yan uwa ƙarshen mu'amala, Allah subhanahu wata'ala in yanke ya ƙirƙiro Adam, ya ƙirƙiro Hawwa'a, a kai shi iga sirrin Allah kamar inda na faɗa a farko. Me sirrin Allah? Shine manzo Allah. Itinkari al'arshin Allah, wane ne ya tinkara? Annabi Adam da Hawwa'a. Sai ga wata sikira tana kyalli tana shiƙi guda uku, sai ta rinka haska fiskar Adam, tana hasko shi wal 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 wal. Annabi Adam sai Allah ya kimsa ma ilimin karanta sikira uku a ƙirjin al'arshin Allah. Sikira farko an rubuta bismillahir rahmanir rahim, ta biyu alhamdulillahi rabbil alamin, ta uku la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Annabi Adam i karanta basmala, i karanta hamdala, izo kan hailala, sai ce la ilaha illallah Muhammad, i tsaya iya nan. Sai ji mala'ikun da suke gun sun daina tasbihi, sun daina hamdala, sun daina kabbara, sun koma salatin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Sai Allah ce Jibrilu ka gaya Adam mai wannan sunan da na jingina shi da sunana ba a faɗarsa a shiru, in an faɗa ni ma Allah sai na motsa kudura ne masalati, shine Annabi Muhammad. To wannan ta sa Annabi Adam ice naji na bi zan yi, ya Jibrilu ya ake salati? Ice ya Adam in fara saka da kanka sama yi haka, wa izan bi lauhul mahfuz wal qalam. Sai ga allan Allahu shine lauhul mahfuz ga alƙalami, sai ga alƙalamin ya dira akan allan kyas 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 kyas. Me ya rubuta? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin har zuwa innaka hamidun majid. Annabi Adam ya gani Ya karanta, Allah ya haddatar mar da shi, ya ka ce a dawo da shi inda aka halicce shi. Allah ce zan ɗauki Hawwa an baka, amma ka ban sadaki, shi zan wajabta a kanka da zuri'arka. Wannan sadakin sai an biya. Annabi Adam ce ya Rabbi, tsarki ya tabbata gare ka, ban mallaki komai ba sai kaina, kaina ma na taso na tarar ka halicce ni. Allah ce to mai wannan sunan da na jingina shi da sunana, kai masa salati guda 20, ko kai ma guda 10, ko kai ma guda 3, zama shine sadakinka da Hawwa. Adam ya ce na ji na bu zan yi miƙe tsaye. Allah ce to Jibrilu, Mika'ilu, Israfila, Azra'ilu, ku zama waliyan Adam. Allah ce ni ne waliyin Hawwa'a. Mala'iku ku shaida. Kaga nan gu shi ake kira ɗaurin aure. Duk littafin da ka je gidan ka ɗauko mu, Buhari ne, Muslim, Turmuzi, Nasa'i, Abu Dawuda, Ibn Majah, Siti Sai, a Iziya ce da kai a gida, Risala, Askari, Fatawul Jawad ɗin ka ɗauko mu, ko sama da kamdin Risala ka ɗauko mai shara kenan. Ka san ba na ake rigima ba? Ana ake rigima, ko ba haka ba? Ko su ka ɗauko mu, ko ka ɗauko mun Lawali ko Sani ko Tufatul Ahkam ta alƙalai, ba za su gota nan gun ba. Nan gun da Allah ya har yanzu shi ke a rubuce. Mu muka ɗan canja, muka ɗan gayyara, muke ta shan wahala. To ai dama Allah sai ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Shi Allah baya ɗora ma abin da ba za ka iya ba, amma an ka runguma Allah ya ce to kai ka janyo, ba an gaya za ku sai ya ƙyale ka. Allah ka tsare mu. Ƙarshen mu'amala, Annabi Adam ya tashi irero salati guda 20 ya ɗauka. Allah ya ce ku shaida na ɗauki baiwa ta Hawwa'a na bai bawa na Adam akan sadaki na salati ga bawa na jagoran annabawa da mursalai, jagora a sama, jagora a ƙasa, bibi Rasulillahi. Sarki ya tabbata ga Allah, mun shaida. To yanzu Hawwa'a ta zama mata Annabi Adam. Sai Allah ya ce Jibrilu zo, Mika'il, Israfil, Azra'il duk ku zo, itara su 10. Yace kai Jibrilu, akwai annaba da zan fita a tsatsan Adam, ba wanda zan aika da saƙo ya kai, kai ne, kai ne ma'abocin wahayi. Mika'ilu, ‘ya'yan Adam in sun fita kai za ka rinka ruwan sama, ina ba su abinci. Duk inda aka yi ruwa a duniya Mika'ilu kai kaɗai ne. Ka ji matsayin Mika'ilu. Shi kaɗai, shi sa Allah ya ce masa Mikaila. Ai abun ado ba abun awo ba shine Mika'ila ba. Ai abun awo ne, sai aka yi kiransa da sunan awon. Shi ke auna ruwa, i daidaita shi kowace ƙasa, nan an gama musu, can ana yi, na haka ike juya duniya Mika'ilu. Allah ce Azra'ilu kai za ka ɗauki rai. Duk wanda zai mutu a 'ya'yan Adam kai zan baiwa mutuwa. Zan ƙirƙiro ta yanzu ba ita. Allah ce zan ƙirƙiro ta in danƙa ta a hannunka. Israfilu kai za ka yi busa. Zan ɗau ƙaho in baka, ina nan na tanade shi. Allah ce zan baka ƙahon busa uku za ka yi. Ta ɗaya gigice a ɗimauce, ta biyu a mutu, ta uku kowa ya tashi. Ice kai kuma wato Raƙibu da Atidu, kowane balagagge wanne shekara 18 zan mallaka man Raƙibu da Atidu guda biyu, ɗaya a nan, ɗaya a nan. Duk inda za ka shiga, duk inda za ka je, sai sun bi ka sun rubuta. Shi sa bawan Allah ka kiyaye, akwai Raƙibu, akwai Atidu, wanda su wa'annan rubutawa suke. Saboda haka duk abin da za ka san kayi na alkhairi za su rubuta shi. Kai wallahi hatta idan ban ɗaki za ka shiga, sai ka shiga da ƙafar da Annabi ya gaya ma ka shiga, sai sun rubuta ladan wannan ƙafas. In za ka fito su rubuta, in masallaci za ka shiga, ka shiga da ƙafar da ake buƙata, ka fara kwaɓa takalmin da ake so a kwaɓe, sai rubuta ma ladan. In ka zo kwanciya ko sai ɗaya zauna nan, ɗaya zauna nan. Da ka kwanta ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, sai a rubuta maka. Sai ta awa 24 tana aiki a jikinka, da za ka mutu kai mutuwar shahada. Baka dace ba? Haka kuma in ka tashi da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, za ta yi awa 20 jikinka. Shi yasa ake so ka koya ɗanka kwanciya da la ilaha illallah da tashi da ita, kalma ce mai girma a gun Allah. Da yanzu ga ba yara, matashi ne, matashi sai ya farka sai ka ji ba haka ake ba, ka ji na ihu akan shimfiɗa. Ranka ya daɗe. Haka za ka ji matashi ba. To me amfanin ihu? Kaga in ka koya mutum yana yaro, in yi zo miƙar, me kwanye wancan ihu, kalma zai faɗa. Kaga an samu dacewa. To abin da ake so ga musulmi kenan. Yawwa. Allah subhanahu wataala ya ce Munkarun wa Nakirin ku biyu ne duk duniya, duk wanda ya mutu ko daddatsa shi aka yi aka rarraba shi ko aka ƙona shi aka watsar da shi, Allah ce ku je ku haɗa tokar ku dake ta ku ce in ji ne tashi, ku tambaye mun, sai kun tambaye shi. Amma duk duniya su biyu ne, kuma kalli da ake mace-mace a duniya kuma sai sun tambaye ka. Shi yasa idan muka ce Annabi Muhammadu, duk inda aka faɗe shi na wajen.
Sai mara ƙwaƙwalwa irin ka tunanin to ya haka. To wancan Munkarin wa Nakirin su biyu ne a duniya, shaidan ma shi kaɗai ne. Allah ya ce duk inda aka yi fitina shi ne. To yake rarraba bare Annabi Muhammadu. Shi za ke so memorin kwakwalwarka ka buɗa shi, ka cusa ma ƙaunar manzon Allah. Wallahi in ka ji a ranka, a zuciyarka ba ƙaunar manzon Allah, Ƙur'ani ya ce mana ka ƙirga kai fasiki ne. Ka san dai fasiki ko? Ƙur'ani sai ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratin takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha, abu takwas idan suka zamo habba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta me yati Allah bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Haka Qur'ani ce fa. In ka ji a ranka ka fi son uwarka da ubanka akan son Annabi Muhammadu, ka kalli girman uwa da uba, sai ka ɗau son su ka ajiye gu ɗaya, ka ɗau son Annabi Muhammadu ka sa anan. Qur'ani ya gaya ma, kuma aya ba a goge ta ba, tana Qur'ani kuma tana aiki. In ka ji a ranka ka fi son babanka da babanka akan son manzo Allah, ka fi son matarka da ɗanka akan son manzo Allah, ka fi son gonarka da abin ciki akan son manzo Allah, ka fi son dukiyarka da siye da siyarwarka akan son manzo Allah, Allah sai ce fatarabbasu, duk ku saurara ku bani hankalinku. Kaga dai baka da rayuwa sama da wayannan, ko akwai sama da wayannan? Uwa da uba baka masu, ɗa na ciki mace baka masu, ƴan uwa baka masu, dukiya gidan da kake zama a cikinsa baka masa, inda kake neman abinci gonarka baka mata. Allah ce idan ka ji wayannan abu takwas sun fi soyuwa a gare ka akan son Allah da son Annabi Muhammadu, sai Allah ce to fatarabbasu, ku saurara ku ban hankalinku hatta me ya ti Allah bil amrihi. Allah zai zo da wani umarninsa, wata dokarsa, wani horonsa. Me ya gaba? Wallahu la yahdil qaumal fasiqina. Allah ce ba na son mutanen in shiryar da su da suke fasikai. Shi yasa duk wanda ya ji zuciyarsa ba ta son Annabi, to shi fasiki ne. Allah ya raba mu da fasikanci. In ka ji Qur'ani ya ce fasiki, to dan wuta ne, kafiri dan wuta ne, mushriki dan wuta ne, munafiki wanda zuciyarsa ba ta son Annabi dan wuta ne. Ba munafiki na kan dakali ba, wannan shashasha ne. A to ai na kan dakali me ya amfanin sa? Wannan shashasha ake ce masa. A wannan zuciyarsa ta ƙi karɓar Annabi. To gashi lokacin sallah yayi, yan uwa, kuma tambaya ɗaya ce, to a yi ta a gurguje.
To alhamdulillah, a nan shi ga ƙarshen wannan karatu a wannan gari namu, garin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai tambaya guda ɗaya wanda mai tambaya yake cewa shehu Allah ya ƙara lafiya, ya ce Allah mai da shehu gida lafiya. Kuma tambayarsa ita ce, shehu ni ne ban yi sallar azahar ba, kuma na zo na tadda ana yin jami'in la'asar, to na iya bi, amma ni da niyyata ta azahar, in suka gama zan ɗora la'asar ita? Shi ne tambaya.
To ai ba a haka ai. Ina suna na Awwal ka ce min Ali, ai ba zan amsa maka. Ko ba haka ba? Ai abin da ake kawai in kaga an yi wannan kwana ta yi sallar kwana ta yi, amma in ana bin ka asuba, azahar, la'asar, magariba, sai ka zo ka tadda za a yi sallar insha'i, ba za ka yi insha'in ba ko ka yi ba te ba, sai ka zo ka yi asuba ɗin nan, ka yi azuhur, ka yi la'asar, ka yi magariba, sannan ka yi wannan insha'in. Haka kuma idan ka zo ka tara ana bin ka sallah azuhur, sai ka tara za a yi la'asar, to sai ka sallaci waccan azuhur ɗin, sannan ka zo ka ɗora wannan la'asar ɗin, kuma sannan sai ka tuba ma ga Allah. Sai na Umar la'asar ce ta tsere masa, aka rinka mata aziya. Umar, ashe ba a samu la'asar ba? Allah sarki Umar, Allah baka haƙuri. Ana jiga ina cewa ku rabu da ni, ina kuka. Annabi na cewa ku daina sa shi kuka. Ce Rasulullahi, wallahi ne a sa la'asar ce ban same ta ba. Ta'aziyya fa kamar an ma mutuwa. To ka na aka yi mata ta'aziyya akan la'asar. Shi sa ba kyau, ba a yi. Yawwa, amma in ta kwana sai aka bi ka azahar, baka tuna ba sai gobe ka zo za ka yi asuba ko za ka yi azahar, sai ka ce kai azahar ɗin jiya ban yi ta ba. To yanzu asubar da kai ta yi, azahar ɗin da kai ta lokacin ba te ba, sai kai ramuwar azuhur, sai kuma ka zo ka ɗora ta wannan lokacin. Idan kuma da kayi azahar, ai kayi asuba, kayi azuhur, sai ka zo la'asar, sai ka tuno wannan azahar ɗin, to sai ka rama azahar ɗin jiya. Wannan azahar ɗin ta ranar ta yi don lokacin ta ya fita, na la'asar ya shiga. An gane? Sai ka sallaci azuhur a wannan lokacin kuma kai la'asar.
Kaji tsarin yanda yake. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace. Wannan gari Allah ya sa albarka cikinsa. Allah ka saukar da alheri, duk wani shari Allah ka waje da shi. Shi wannan sarki Allah ya ƙara man lafiya, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya faranta masa, Allah ya ba da haɗin kai, dukkan abin ki Allah ka tsare shi. Allahumma ya da'imul baqa'i, ya sami'u du'a'i, ya wasal ata'i, ya arhama du'afai, ya rafi'a sama'i, ya sari aljaza'i, ya azima sana'i, ya qadima sama'i, ya kasirul rufa'i, ya latif lima sha'u, ya mahmudu, ya ma'abudu, ya mashakuru, ya mazakuru, ya ma'arufu, ya ma'arufu, ya miyassaru, ya azizu, ya rahimu. Allah ya faranta muku, Allah sada ku da alheri, Allah ya biya bukatunku. Wanda duk suka rasu a garin nan Allah ka yi musu rahama, wanda duk suke da iyaye Allah ka saka iyayen da alheri, wanda ake tare kuma Allah ka ja kwanan su. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.